Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 32 na marubuciya Rahama Kabir. Bayan ya yi fakin yana duba wayar ya ga Najuwa ce, don ko saving namba ɗinta bai yi ba, ya dai riƙe namba ɗin, musamman lambobin farko da ƙarshe. Ya ja guntun tsaki yana shirin kira sai gashi ta sake kira. Ya ɗauka suka gaisa ya yi shiru ya ji uzurinta. Ta ce dama na kira ne na gaishe ka. Ya ce ok to na gode, a makaranta ko ba kya zuwa? Ta ce ina zuwa makaranta har da amma mun yi hutu ina gida. Ya ce masha Allah, boko a ina kika tsaya? Ta ce a sakandare na tsaya amma ina da burin idan na yi aure zan ci gaba. A wane gidan? Ba dai a gidana ba ko? Don ko matata da muka rabu ba ta ci gaba da karatu ba saboda ba na buƙatar haka. Wani dum Najuwa ta ji ya turnuƙo ta da ya kawo zancen Samiya. Sai da ta haɗiye yawu kafin ta ci gaba da cewa ƙila ita ba ta da ra'ayin ci gaba ne shi ya sa, amma ni burina kenan na ci gaba da karatu, don Allah kar ka hana ni. Ai kuwa babu ci gaba da karatu a gidana kamar yadda na hana Samiya ita ma ta so ci gaba. Amma saboda na nuna ba na so ta haƙura. Don haka idan kina so ki ci gaba da karatu sai a jinkirta auren ko ma a fasa ki yi karatunki kar na daƙile ki. Nan ne ta ji ƙirjinta ya buga, lallai akwai jan aiki a gabanta. Ta nisa a hankali ta ce to ba damuwa na haƙura. Ya fi dai miki don ki sani yadda na tafiyar da gidana a baya haka ma zan ɗaura a yanzu. Babu abin da zai sauya mini ra'ayi. Ni ina kan hanya yanzu sai an jima. Ki gaida mutanen gida. Yana kaiwa na maganarsa ya kashe wayar, ya kunna motarsa ya wuce abinsa. Najuwa kuwa bin wayar ta da kallo, wani gululun baƙin ciki ya tokare mata wuya. Ta kalli Nafisa da suke tare da duk ta ji hirar da suka yi ta ce, anya Nafisa mutumin nan zai juyan mana yadda muke so kuwa? Kin ga yadda yake magana cike da gadara har yana sako mana zancen Samiya? Najuwa ina ga sai mun yadda Binafa ta ce a kan mu ɗan kauce hanya. Wallahi mazan yanzu sai da mallaka. Balle kin ga ke ga yadda za ki yi auren. Ina ma jin tsoron kar ya gane ke ce ya ce ya fasa ko kuma bayan aure ya ce zai sake ki. Nafisa ki bani mafita, wallahi kaina ya yi murfi, ina cikin tsaka mai wuya, ga biyan buƙata amma ba kwanciyar hankali. Ai samun natsuwarki sai kin kama shi a hannunki Najuwa, don wallahi ina jiye miki zaman doya da manja da za ku yi da shi. Kawai haka nan za ki daure mu nemo Binafa ta raka mu inda za a yi miki aiki, ki samu kanshi tun kafin ki shiga, in dai kina son zamanki da shi ya ɗaure. Najuwa shiru tai tana tunani don tun da aka saka ranarta da Aminu bata wani cikin sukuni, kullum cikin fargaba da zulumi, gashi kuma yadda yake nuna mata ko in kula, ita ke kiransa kullum bai taɓa ɗaga waya ya kira ta ba. Ko da ta yi wa Hauwa ƙorafi ta ce ta kwantar da hankalinta zai daina ne ta ba shi lokaci, ita kam ba ta ɗaura niyyar yin aurensa ta fito ba. Tana so ta aure shi sai mutuwa don shi ne cikar zaɓinta wanda kullum take mafarkin samu. Ga kyau ga kuɗi ga kuma nasaba. Sosai take ƙara jin sa zuciyarta wanda take jin duk wanda ya nemi raba ta da shi to za ta iya yin komai don ganin bayansa. Ta nisa cikin sanyin jiki. Dole na nema mallaka don ina son zamana da shi ya ɗaure har abada. Ke ko Hauwa ce ta nemi shiga gona ta ba zan raga mata ba akan Aminu. Don yadda na iya raba shi da matarsa ‘yar uwata to kowa ma zan iya raba shi. Kira mana Binafa mu ji a ina za mu haɗu don da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Tunda kuɗin da ya tura mini kwanaki ban kashe ba to ga ranar amfaninsu. Nafisa ta ce da kyau ‘yar gari, gwara a yi komai a wuce wajen. Tana danna namba ɗin Binafa ta kira ta tambaye ta ina take. Binafa ce ta yi nisa ta ce sai dai gobe. Insha Allah su haɗu wajen 9 na safe a gidansu su yi magana.
A haka suka kashe wayar ta faɗa wa Najuwa yadda suka yi, sai suka ci gaba da hira. Gab da magariba Najuwa ta bar gidansu Nafisa da ya zame mata jiki, kusan kullum sai ta je. Don a nan suke ƙulla duk wani munafurcin su, a cewar ta a gidansu Inna tana kusa, ba ta so ta ji komai. Washegari da wuri Najuwa ta bar gidansu ta isa gidansu Nafisa, sai wajen 10 suka tafi gidansu Binafa. Suna zuwa ta shirya don tun jiya a chat Nafisa ta sanar da ita inda suke so ta raka su. Sai kawai suka fita a motar ta zuwa gidan wani malami da ke can Mando. Ko da suka shiga ba kowa, don haka Binafa ta kora masa bayanin abin da ya kawo su. Nan ya yi surkullensa a ƙasa tare da yin zane, ya yi surutai marasa kan gado wanda yake nuna wannan boka ne ba malam ba. Sai da ya gama kafin ya dube su yana cewa ba za ki taɓa mallake shi ba sai in an raba zuciyarsa da matar da ya saka, don yana son ta sosai fiye da lissafi. Saboda haka ki kawo mana ƙyallen zanin matar da ya saka, za mu yi miki aiki da shi. Najuwa ta ji kanta ya sara mata don ba ta san inda za ta je ta samu ƙyallen kayan Samiya ba, sai ta ce cikin rauni, babu wata hanya, dole sai an yi haka? Hanya ɗaya ce, idan ba ki samu ƙyallen zaninta ba ko ki kawo warin takalminta guda ɗaya. Idan duk ba ki samu ba to ki saka a ranki ba ke ba mallake mijinki, don tabbas za ki aure shi, amma akwai tarin matsaloli da za su biyo baya. Za ku iya tafiya, idan kin samo abin da muke buƙata sai ki kawo a fara aiki. Da wannan zancen nasa suka fito suka zauna a cikin mota. Binafa tana cewa Najuwa kina ruwa don akwai ƙura. Yanzu ya za a yi mu samu abin da boka ya buƙata? Gidan zan je in samo warin takalminta don shi zai fi sauƙin samu. Binafa mu je ki sauke mu a kawo ni da Nafisa mu tafi gidansu. Kina ganin za ki samu fuska don kin ce kin daina shiri da su? Ta ce zan samu mana don Umma tana da sauƙin hali. Samiha ma haka. Ikram dai ce 'yar rainin hankali kawai. To sai kun dawo mu ji in zai yiwu mu koma gun bokan a yau. Cewar Binafa. Sai ta saka kiya mota suka wuce, tana zuwa kawo ta samu guri ta yi fakin. Suka sauka sai ta wuce. Su kuma suka tsallako suka samu Napep suka wuce gidansu Samiya. Samiya kam sai da suka idar da sallar isha'i kafin suka zauna a falon Umma suka shiga hirar walima. Wanda a lokacin ma suka baje kulolin abinci da kayan ciye-ciye suna ci suna hira. A haka Zaidu ya shigo ya same su, shi ma aka ci gaba da chapter da shi. Sosai suka yaba kirki da karamcinsu. Umma ta ɗaura da cewa gaskiya mutanen kirki ne, Allah da ya saka musu da alkhairi. Ni wallahi Allah ya sa wannan yaran da gaske yake, ya turo a yi magana kawai, don na gaji da zancen jiran Aliyu. Wallahi Umma ni ma abin da na faɗa wa Ikram kenan, zan bincika Kairi na ji yadda suke da shi. Na san ba za ta ɓoye mana komai nashi ba. Allah da ya tabbatar mana da alkhairinsa. Cewar Samiya, Umma ta amsa da amin. Kana suka ci gaba da hira, Zaidu yana cewa Ikram ta shiga hankalinta don ba a yada irin wannan dangi masu mutunci ba irin su Hauwa ba. Ai baya fata wata ‘yar uwarsa ta faɗa ga dangin miji irin su. Ba don ma Aminu lokacin a tsaye yake ba, da tuni sun kashe wa Samiya aure tuntuni. Nan dai suka dinga mayar da zance har lokacin bacci yayi, kowa ya kama hanyar gun kwanciyarsa. Da safe suna gama karyawa suka koma bacci, sai wajen 12 rana Ikram ta haɗa wanke-wanke tana cewa Samiya da ke haɗa wutar gawayi, waye zai mayar da kulolin nan Anty Samiya? Ta ce idan saurayinki ya zo an jima sai mu bashi ya mayar musu. Ta ce kai anti, ya za ki ce haka, mutumin da bai samu matsuguni ba? Zai ma samu ne Ikram kuma. Salamar da su Najuwa suka yi ya sa Samiya yin shiru har suka ƙaraso cikin gidan fuskar su ɗauke da murmushi. Ikram kuwa ta haɗe rai ta ci gaba da aikinta.
Su Najuwa sai da suka zauna a kan tabarmar da ke shimfiɗe a tsakar gida kafin suka gaishe da Samiya, ta amsa fuska a sake. Kana ta ɗaura da cewa, amarya ce a gidanmu, ya su Inna? Ta ce lafiya lau, dama na zo ne mu yi shawarar ankon da za mu fitar. Allah sarki, ai da kin fitar mana da kowane iri ne Najuwa, ga atamfofi nan masu kyau. Duk da haka anti, ai mai shawara aikinsa baya ɓaci, cewar Najuwa tana ‘yar dariya. Samiya ta ce haka ne, kana ta miƙe daga haɗa wutar gawayin da take yi. Ta ƙaraso ta zauna a tabarmar. Najuwa tana tambayar Umma, Samiya ta ce tana bacci, kana ta ɗaura da cewa, to ke wanne kika ga ya dace a fitar? Sai a fidda mai sauƙi saboda yadda rayuwar nan ta zama. Ikram, ko ya kika ce? Anti, kun fi kusa, duk wacce aka fitar iyaka namu yi ne kawai. Ikram ta faɗa tana ci gaba da wanke-wanke. Najuwa ta taɓa baki. Rabu da ita Anti Samiya, ita wannan ba ma ta cikin sahun mutanen da suke yi mana murna. Tunda na shigo take wani shan ƙamshi kamar na kashe mata wani. Ke dai Ikram, zan ga ran da za ku daina wannan rigimar. Samiya ta faɗa tana murmushi. Sai Najuwa ta miƙa mata wayarta akan ga wacce za ta fitar. Don tuntuni suka ma zaɓar wacce za su fidda ankonta ita da Nafisa. Ko da Samiya ta gani ba wani kyau ta yi mata ba, amma sai ta ce ta yi kyau, a fidda ita ɗin kawai. Nan dai suka ɗaura da hira, daga bisani Najuwa ta ce za su tafi, dama maganar da ya kawo su. Samiya ta ce su tsaya a ɗaura abinci su ci, suka ce sauri suke yi za su biya wani waje. Sai suka miƙe, Samiya ta koma gurin haɗa wutarta tana cewa su gaida Inna. Najuwa ta ce za ta je. Dan Allah anti, ki bani aron wannan slippers ɗin ƙafarki, nawa wajen sauka a napep ya tsinke. Ta ce ayya, to Allah ya kyauta. Ikram ta baki nata don wannan kamar zai yi miki yawa. Ta ce a'a, naki nake so, don wallahi Ikram ba bani za ta yi ba yadda take ƙullace da ni, ba ma na son nata. Ta faɗa da sauri tana yamutse fuska. Ikram ta dalla mata harara. Dama ba baki zan yi ba, sai dai ki taka naman ƙafarki, mara mutunci kawai. Sannu mai mutunci, duk baƙin cikin ki dai sai na riga ki aure. Dan na ga alama ke sai an haɗa da addu'a kafin za ki samu mashinshini. Ikram ta miƙe a fusace za ta zo ta ba ta amsa, Samiya ta dakatar da ita. Kuma ki ci gaba da aikin ki Najuwa, ba na son irin wannan rashin jituwar da ke tsakaninku. Ku fa ‘yan uwa ne, me yasa kuke haka ne? Insha Allah zan haɗa ku da Yaya Junaidu da kuma Zaidu su haɗa ku, ba na son sakarci. Zo ki amshi takalmin ku wuce tun kafin raina ya gama ɓaci. Ki yi haƙuri anti, Ikram ta ce tana da take jan rigima da ni dan na ce ba zan auri Zaidu ba, duk ta bi ta tsangwame ni bayan shi tuni ya bar komai ya wuce. Magana dai ta ƙare, ba na son rikicin nan. Ta ce to anti, na gode, idan na samu lokaci zan kawo miki takalmin. Ta ce in dai slippers ne Najuwa ki bar shi kawai, ki ƙara da na aikin gida. Cewar Samiya ta cire mata takalmin ta koma ta ɗauki na Umma ta saka. Sai ta wuce ta ɗaura ruwa a kan gawayin da ta haɗa. Najuwa ta ƙara yi mata godiya ta saka, kana ta ɗauki takalmanta a hannu suka wuce suna cewa in Umma ta tashi a gaishe ta. Samiya ta ce to. Bayan sun fita ta rufe Ikram da faɗa a kan ta daina biye wa Najuwa tunda ta girme mata. Ikram ta ce amma anti kina ji tana jifa na da gorin aure. Wallahi maganar ta ƙona mana rai. Ban so kika hana ni ba ta amsa ba. Eh, duk da maganar ba daɗi sai ki rabu da ita, kuma a yanzu lokacin ta ne, dole za ta riƙe sakin magana tunda ba hankali ne da ita ba. Allah ya sa in an yi auren ma za ta nutsu. Cewar Samiya, Ikram ɗan takaici ba ta ƙara magana ba, ta ci gaba da aikinta. Ana kiran sallah azahar Umma ta farka daga bacci tare da wani irin rikirkitaccen mafarki. Ta yadda kana ta sauko daga gado ta fito waje ta hango Samiya tana jajjage a turmi. Ga Ikram ta gama wanke-wanke tana zaune a tabarma suna hira. Umma ta ce, Samiya, zo nan na aike ki. Ikram, je ki karɓe ta jajjagen.
Samiya ta saki jajjagen ta iso gaban Umma da fuskar ta ke ɗauke da alamar bacci. Ta miƙa mata 200. Je ki gidan Tani mai ƙuli, ki siyi ƙuli na 200 sai ki biya makaranta Malam Madu mai almajirai ki bayar sadaka. To Umma, amma da Ikram ta je da kanta sai na ƙarasa girkin. Kin san halinta, in na aike ta sai ta biya gidan ƙawarta Zainab kafin ta dawo. Sai an ta kiranta a waya. Ki je ki kawai ki siya ki kai, na san ba za ki ɗauki lokaci ba. To Samiya ta ce, sai ta shiga ɗaki ta ɗauko hijab da wani takalmi flat shoe ta saka ta wuce aiken Umma. Ita kuma Ikram ta ci gaba da jajjagen don taliya za su yi da miyar manja na jajjage. Umma ta ɗauki buta ta shiga bayi, kana ta fito ta zauna a kujera ta fara alwala. Na Ikram ta bata labarin zuwan su Najuwa da kuma bakar maganar da ta gaya mata. Ta ɗaura da cewa, Allah Umma, ni ko aurenta ba za ni ba. To ke banda abin ki Ikram, me abin fushi? Kin san Najuwa da shirme, don ba a yi wa mace gorin aure domin komai lokaci ne. Ina ce in saura wata 5 to ba abin mamaki ba ne wajen auren kafin nata auren ki riga ta. Ni ba ma wannan ba, lamarin Samiya ne ke damuna. Ɗazu mafarki da ita na yi mara daɗi, shi ya sa na ce ta je ta yi sadaka da hannunta. Ina fatan duk masifar da ke bibiyarta Allah ya kare ta albarkacin wannan sadakar da ta bayar da hannunta, domin sadaka tana maganin masifa. Allah ya kyauta ya kare mu daga sharri. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Mafarkin ba zai taɓa zama gaskiya ba da yardar Allah. Umma ta ce Allah ya sa haka. Sannan kar ki ƙara biye wa Najuwa, na faɗa miki bakin yau ba. Kin girme mata, kamata ya yi ki bi ta hankali. To Umma, zan kiyaye. Daga haka Umma ta miƙe don ta kammala alwalar ta wuce ɗaki. Ikram kuma ta ɗaura sanwar miya. Samiya ba jimawa ta dawo gida ta ce ta yi sadakar. Kana ta yi alwala ta wuce ɗaki don ta gabatar da sallar azahar. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bissalam.